Littafin Daga Taimako na Ɗaya, wanda Sadnaf ta rubuta. Sai ni da zan karanta muku shi, Najib Ishaq Sale, nake cewa masu sauraro, salamu alaikum. Littafin Daga Taimako na Ɗaya, True Life Story. Wata matashiyar budurwa na hango a zaune a kan tabarma, tana ta guga, da gani kayan mijinta take gogewa. Muhibba kenan, wacce bata fi wata 5 da aure ba. Gidanta makaɗaicin gida ne, don wanda take aure ba mai ƙarfi ba ne. Falo ɗaya ne da ɗakuna biyu, sai kicin da toilet. Mijinta Abdulmajid malamin makarantar primary school ne, daidai gwargwado suna cikin rufin asirin Allah. Auren soyayya suka yi. Muhibba tana da kirki sosai, ga kyauta, tsafta a wajenta ba a magana. Don in ka shiga gidanta kamar kar ka fito, sabida ƙamshi da tsafta da gidanta ke da shi. Kayan mijinta da ta wanke take gogewa, ta ji ana ƙwanƙwasa ƙofar gidan. Ɗaga murya ta yi ta ce, waye? Ji ta an ƙara ƙwanƙwasawa ba tare da an yi magana ba. Miƙewa ta yi ta nufi ƙofar don ta ga wa ke ƙwanƙwasawa. Doguwar riga ce a jikinta, ta yi fakin ba ɗankwali a kanta. Daga bayan ƙofar ta ɗan tsaya, ta buɗe ƙofar, tana leƙo da kai don ta ga waye. Wani irin faɗuwa gaban ta yi, jikinta ya ɗau rawa sakamakon tozali da ta yi da wata farar mata mai tsayi. Idonta manya-manya, girmansu ya wuce misali. Tsayinta ma ya yi yawa. Farinta wani irin ɗaukar ido ya ringa yi. Gashin girarta jajaye ne, haka ma leɓenta. Murmushi wannan matar ta yi mata ta ce, ki haƙuri, na zo na takura ki da ƙwanƙwasa ƙofa. Don Allah fitsari ne ya matse ni, shine nake so ki taimaka min in yi, don ban san kowa a nan ba. Muhibba tun da ta fara magana, gabanta ya fara tsananta faɗuwa, ta kuma kasa addu'a don matar yanayinta a bar tsoro, don za ta iya cewa tun da take bata taɓa ganin mai irin tsayinta ba. Daurewa ta yi ta ce cikin rawar baki, la ba komai, shigo ki. Da sauri matar ta shiga ciki, ta tsaya a tsakar gida. Muhibba kuwa kamar ta bar gidan da gudu, don wani irin tsoro ne ya rufe ta. Gashi tana so ta yi addu'a ta kasa. Daurewa ta yi ta shiga ta yi hanyar da banɗakin yake, ta ce mata, bismillah, ga banɗakin, akwai ruwa a ciki. Gani ta yi matar ta nufo ta kamar ba tafiya take ba, turo ta ake. Ware ido ta yi tana kallonta cikin tsananin tsoro da tashin hankali. Da sauri ta fi kafarta da kallo, ta ga babu alamar kafa illa ma doguwar riga da ke jikinta kawai da ke jan ƙasa. Jikinta ne ya ɗaurawa. Kafin ta yi yunƙurin yin wani abu, wuf, matar ta shige cikin banɗaki ta rufo ƙofar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Muhibba ta ce cikin tsananin tsoro da faɗuwar gaba. Hanyar waje ta yi da sauri ta je ta tsaya daga bakin ƙofar tana kallon banɗakin. Shiru shiru matan nan bata fito ba. Tsoro ne ya ƙara rufe Muhibba. Ta ɗaga murya ta ce, baiwar Allah, har yanzu baki gama ba? Shiru ta ji ba a yi magana ba. Hakan ne ya sa ta yi waje da gudu, ta nufi gidan da ke kallon gidanta. Gidan Surayya maƙociyarta ce, suna mutunci sosai da ita. Bubbuga gidan ta ringa yi da sauri tana kallon gidanta. Surayya ƙin buɗe ƙofar ta yi, sai da ta ce, Muhibba, kin tabbata ke ce? Ni ce mana, yi sauri ki buɗe min. Buɗewa Surayya ta yi a hankali ta leƙo da kanta, ita ma kana ganinta ka san a firgice take. Da sauri Muhibba ta shige, kafin ta yi magana Surayya ta ce, ke ma kin ganta ko? Cikin tsananin tsoro Muhibba ta ce, wace ce? Cikin sauri ta ce, baki ga wata farar mata mai kama da aljana ba? Gidan nan ta zo wai in taimaka mata, fitsari take ji. Tuna na rufe ƙofa ta, don wallahi baki ganta ba, kamar ba mutum ba. Tunda Surayya ta fara magana jikin Muhibba ya fara rawa, gabanta in banta faɗuwa babu abin da yake. Daurewa ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Surayya, na shiga uku, na lalace. Wallahi ta zo gidana, tunda ta shiga banɗaki ta ƙi fitowa har yanzu. Na shiga uku na, daga taimako zan jawo kaina bala'i. Dan Allah zo ki raka ni in ga mai take yi a banɗakin tun ɗazu. Wani irin tsalle Surayya ta buga ta yi gefe ta ce, wa tab, ba zan iya raka ki ba. Wani tsautsayi ne ya kai ki kika barta ta shigar miki gida? Wallahi wannan da gani ba mutum bace, aljana ce. Ai tun kafin Surayya ta rufe bakinta, Muhibba ta ɗora hannu a ka ta ringa kuka tana ta shiga uku, ta lalace. Yanzu Surayya ya zan yi? Wallahi tana cikin banɗaki har yanzu bata fito ba. Salati Surayya ta yi ta sa hijabinta ta ce, mu je in raka ki, Allah ya sa ba aljana bace.
Riƙe hannun juna suka yi suka nufi gidan, gabansu in banda faɗuwa babu abin da yake, don Muhibba har wani gumi take. Suna zuwa ƙofar gidan, Surayya ta yi sauri ta koma bayan Muhibba. Muhibba ita kuma ta ja da baya da sauri ta juya tana kallon Surayya. Haba dan Allah Surayya, me yasa kike min haka ne? Ko ba za ki raka ni ba ne? Muhibba ta ce cikin rawar baki, dan ƙiris take jira ta zuba a guje saboda tsananin tsoro. Surayya cewa ta yi, ki ji ki da wani zance, in ba zan raka ki ba zan biyo ki ne? Kawai dai tsoro nake ji, dan wallahi matan nan da ƙyar in ba aljana ba ce, kin ga tsayinta kuwa? Katse ta Muhibba ta yi da sauri tana ƙara ja da baya ta ce, haba Surayya, ya kike kuma tsoratar da mu? Dan Allah mu je ki raka ni, insha Allahu ma ba aljana ba ce. Mu yi addu'a kafin mu shiga ciki. Na yarda za mu shiga ciki amma ke za ki yi gaba in bi ki a baya. Surayya ta ce tana ƙara laɓewa a bayan Muhibba. Hannunta Muhibba ta riƙe gam suka fara addu'o'i. Sai sun je za su shiga sai su dawo a guje. Sai da suka yi haka har sau uku, a na huɗu ne Muhibba ta daure suka shiga gidan. A bakin ƙofa suka tsaya suna kallon banɗakin. Yana nan a rufe kamar yadda yake. Cikin tsananin tsoro Muhibba ta ce, baiwar Allah, dan Allah ki fito, har yanzu baki gama ba ne? Kar ki cuce ni daga taimaka miki. Motsi suka jiyo daga banɗakin suka yi waje da gudu. Surayya kuwa cikin ƙiftawar ido ta shige gidanta tana ƙoƙarin rufo ƙofa. Muhibba ce ta yi saurin shigewa ta ce, Surayya, wai me haka ne? Mai yasa kika gudu kika bar ni? Ai da kin tsaya mun ga fitowarta. In ke ce kin san ba zan miki haka ba. Ɗaga wuya Surayya ta yi tana kallon ƙofar gidan Muhibba ta ce, ki yi haƙuri Muhibba, wallahi tun da naga wannan matar na rasa nutsuwata, wallahi wani irin tsoro nake ji. Kin ga bari mu samu namiji ya shiga ya duba mana ita. Kuka Muhibba ta fashe da shi tana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku ni ummi. Sunan da iyayenta suke kiranta da shi kenan. Daga taimako na janyo wa kaina masifa. Tsayuwar mashin a ƙofar gidan Surayya ne ya katse mata maganar da take yi. Ayuba mijin Surayya ne ya dawo. Da sauri Surayya ta yi waje ta gaya wa mijinta abin da ya faru. Salati ya yi ya kalli Muhibba da ke tsaye a bakin ƙofa tana ta kuka. Tambayar ta yayi yadda aka yi, ta kuma ba shi labarin abin da ya faru. Addu'a ya yi a ransa ya ce su biyo shi a baya. Tsoron da suke ji ya ɗan ragu sakamakon sun samu mai taimaka musu. Muhibba tana daga bayansa, Surayya kuma tana daga bayanta, a haka suka shiga gidan. Banɗakin ta nuna mishi. Ya nufi banɗakin yana addu'a. Su kuma suka tsaya daga bakin ƙofa suna kallon banɗakin. In banda faɗuwa babu abin da gaban Muhibba ke yi. A'udhu bi kalimatillahi tammat. Ayuba ya karanta har ƙarshe. Tura ƙofar yayi gaba ɗaya ya ga babu kowa. Juyowa yayi ya kalli su Muhibba da ke neman sakin fitsari a wando sabida tsananin tsoro. Durƙushewa ta yi a lokacin da ta ga ba kowa a banɗakin. Kuka ta fashe da shi tana nuna banɗakin. Wallahi aljana ce ta shiga banɗakin nan. Ta ina ta fita? Oh, ni ummi daga taimako na janyo wa kaina. Mijin Surayya rufo ƙofar banɗakin yayi hanyar waje suka bi shi da sauri. Dan Surayya har ta yi gaba. Ayuba tsayawa yayi ya ce wa Muhibba, ki kwantar da hankalinki, babu kowa a gidanki. Wataƙila ma idonki ne yake gane miki kin ga wata ta shiga banɗakinki. Da sauri Surayya ta katse shi tana wallahi Ayuba aljana ce, ni ma na ganta da idona. Dan gidana ta fara zuwa, ina ganin ta na rufe ƙofata don wallahi baka ganta bane, kana ganin ta ka san ba mutum bace. Ban san tsautsayin da ya sa Muhibba ta barta ta shigar mata gida ba. Jikin Ayuba ne yayi sanyi da ya ji abin da Surayya ta ce. Muhibba kuwa ta ƙara rushewa da kuka tana Allah ya sani taimakonta na yi, ban san aljana ba ce. Ni yanzu mai zan cewa Abdul gashi ya kusa dawowa, ko girki ban ɗaura ba. Ayuba kwantar mata da hankali ya fara yi yana karki damu Muhibba, ai Allah ya ga zuciyarki, taimako kika yi niyyar yi, insha Allahu Allah ba zai ba ta ikon cutar da ke ba. Juyawa yayi ya kalli Surayya da ke zara ido ya ce mata, je ki raka ta ta ɗora abincin, lokaci na tafiya. Da sauri Surayya ta ja da baya. Ayuba wallahi ni tsoro nake ji dan baka ga matar bane. Wani kallo ya watsa mata ta ja bakinta ta yi shiru. Wuce ki raka ta, bana son shashanci.
Ke kin isa ki ga aljana da idonki? Ni ma fa ban ɗora girki ba. Eh, wuce ki je, zan ɗora mana. Ai ni ma na iya girkin. Ayuba ya ce yana janyo hannunta. Muhibba ita dai tana tsaye tana kallon su. A zuciyarta kuma tana tunanin yadda za ta kwashe da Abdulmajid. Dan yana da tsatsauran ra'ayi, dan ya shayi mata warning akan kwashe-kwashe. Da lokacin da take amarya, yaran makota haka suke cika mata gida. Ita kuwa da yake ba ruwanta, murna take yi ta shiga tsakiyarsu su yi ta hira. Sai da Abdulmajid ya taka mata birki tukuna, don ko ƙawayenta daina zuwa gidanta suka yi, don sun ce mijinta baya son mutane. Yanzu idan ya dawo ta bashi labarin abin da ya faru, bata san wani irin mataki zai ɗauka a kanta ba. Ki wuce mu tafi ki ɗaura girkin, Surayya ta ce a lokacin da ta tsaya a gefen Muhibba. Gaba Muhibba ta yi, Surayya ta bi ta a baya, sai da ta fara leƙa banɗakin ta ga a rufe yake, ta yi sauri ta shiga gidan tana addu'a. Kayan da ta goge ta fara kwashewa ta kai ɗaki, ta naɗe tabarmar da ta shimfiɗa ta sa a bayan ƙofa, ta rufe ɗakin. Kicin ta shiga da sauri ta kunna risho ta ɗaura ruwa. Duk abin da take yi idonta na kan banɗakin. Surayya da ke tsaye a bakin ƙofa ita ma banɗakin take kallo, don jira take ta ji motsi ta ɗiba a guje. Muhibba ruwan da ta ɗora ko zafi bai yi ba, ta wanke shinkafa ta zuba, don gaba ɗaya a tsorace take. Allah ya taimake ta, tun safe ta yi miyarta, salat da tumatir ta ɗauko don ta yanka. Surayya motsi ta ji a saman kwanon gidan, ta yi waje da gudu. Muhibba wurgi ta yi da wuƙa da salat ɗin hannunta, ita ma ta yi waje da gudu. A tsakar gida ta tarar da Surayya tana mai da numfashi. Ayuba da ke ƙoƙarin ɗora musu jolof ɗin taliya na tambayar ta mai ya faru. Ce mishi ta yi motsi ta ji a saman kwano. Tsaki ya ce ta wuce su koma, Muhibba ta gama girkin. Kin tafiya ta yi. A taƙaice sai da Ayuba ya raka su ya tsaya a bakin ƙofa. Muhibba ta samu ta gama abincin. A ranar ɗan turaren da take yi wa gidan ba ta samu ta yi ba. Ballantana a zo ga wankan da take yi ta yi kwalliya ta jira dawowar Abdulmajid kamar yadda ta saba. Gidan ta kulle bayan ta gama abincin, ta tafi gidan Suraya don ta jira dawowar Abdulmajid, don ba za ta iya zama a gidan ita kaɗai ba, don ta ga alamar Surayya a takura take. Ana kiraye-kirayen sallar magariba Abdulmajid ya dawo. Muhibba fitowa ta yi daga gidan Surayya don ta gane karar mashin ɗin shi. Binta ya yi da kallo a lokacin da yake sakkowa daga kan mashin ɗin. Haɗa rai yayi ya ce, ke kuma mai kika je yi a gidan mutane da magariban nan? Share tambayar da ya yi mata ta yi ta ce, sannu da zuwa. Tambayar ki nake yi, mai kika je yi a gidan mutane da magariban nan? Kin san na hana ki shige-shigen nan, ba na so. Ita ma haɗa rai ta yi ta ce, yanzun nan fa na shiga gidan, abinci na kai mata don ba ta jin daɗi. Tsaki ya ce, uwar son gwaninta, ni buɗe mini ƙofa na shiga da mashin ɗina. Nufar ƙofar ta yi, gabanta na faɗuwa, sai addu'o'i take yi a zuciyarta. Shigar da mashin ɗin ya yi ta bi shi a baya, sai da ya fakin a tsakar gida ya nufi inda janareto yake ya tayar. Muhibba tunda suka shigo ta tsaya daga bakin ƙofa tana kallon banɗakin don gani take kamar matar nan tana ciki. Abdulmajid ganin ta kame a waje ɗaya ne yasa ya zuba mata ido ya ce, ke! Wani irin tsalle ta yi ta nufe shi a firgice, kallon mamaki ya bi ta da shi ya ce, ke lafiyarki kuwa? Me yake damunki? Da sauri ta daidaita natsuwarta don ba ta so ya gane halin da take ciki. Ta ce, ba komai, mai ka gani? Binta ya ƙara yi da kallo tun daga sama har ƙasa ya ce, kin ganki fa da kayan da na fita na barki su ne a jikinki har yanzu. Gidan ma wani iri, ba ƙamshin da ya saba ba. Ke kika sani, tun da kin ce ba komai, zuba min ruwa in yi wanka, zafi nake ji. Abdulmajid ya ce yana shiga ɗakinsa. Da sauri ta bi bayansa don wani irin tsoro ne ya rufe ta da ya ce a sa mishi ruwa a banɗaki. Abdulmajid juyawa yana kallon ta a lokacin da yake ƙoƙarin cire rigar jikinsa. Wai baki ji mai nace ba ne? Ki zuba min ruwa zan yi wanka. Wai yau Muhibba mai ke damun ki ne? Juyawa ta yi ta hanyar waje, gabanta na mugun faɗuwa. Addu'o'i ta ringa yi ta nufi banɗakin don ɗauko bokitin wanka.
Tura ƙofar ta yi bakinta ɗauke da addu'ar shiga banɗaki. Wani irin razanan ƙara ta saki ta yi baya da gudu sakamakon ganin rigar da matan nan ta sa a tsaye. Babu alamar mutum a cikin rigar.